Yadda na samu ₦12,000 a cikin wannan platform. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A koda yaushe ni ne naku Ɗali Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne, a wata dabara ne a cikin wannan wato bidiyon da na kawo a yau da safe. So za ka iya tara kuɗi sosai sosai da wannan hanyar. So wannan hanya ita ce za ka yi amfani da wato wannan application mai suna Parallel App. A yayin da ka shigo shi kamar haka, inda za ka ɗan jira shi kaɗan ya yi searching, inda yana yin searching ya kawo ka nan gurin. So kamar yadda kake gani, gashi inda aka sa wato alamar add, kamar yadda kake gani an yi alamar plus. So za ka je ka ɗauko wato Chrome browser ka ne. So yanzu misali wannan Chrome browser kamar yadda kuke gani, so za ka goge ta. So misali sai ka je ka ɗauko, ka ƙara hauro da ita, misali ka danna add. So idan ka yi haka, ka ga in ka shiga za a wato wani wato device ne da ka samu, kamar wata wayar kenan, za ka gayyaci kanka da kanka. So za ka yi amfani da kowace number waya, sannan da kowane sunan ko ma waye, kawai login za ka yi in ka ɗauki link ɗinka na farko. Yanzu misali a wancan wato account namu mun tara kuɗi bai kai ₦10,000 ba. So a hanyar da za mu yi shine za ka dinga zuwa, idan ka zo ka danna wato a wannan alamar plus, ya ka ɗauko wannan Chrome browser, sai ka shige ta kamar haka. Inda in yayi searching za ka ga wato zai baka alamar inda za ka shiga misali. So yana kawo ka nan gurin, sai ka ɗauko wannan link ɗinka na shi wancan account ɗin naka misali. So yanzu misali wannan shine link ɗinmu. In ka danne kai copy, sai ka koma cikin wato wannan Chrome browser. So a yayin da ka zo ka buɗe data haka misali, kana danna alamar gurin searching, ga link ɗinka na ya bayyana, sai ka taɓe shi. Inda kana zuwa idan ka taɓe shi kamar haka, zai searching kaɗan. So da yayi searching za ka zo nan gurin wato register now. So yanda kana gani, in ka danna register, da ka shiga ka cike bayanai, ka sa number waya a nan gurin, za ka ga ka danna sign up, ka riga ka gayyaci wani kenan. So yanzu misali bara ku wato ku ga misali yanzu sai mu je mu fara aikin. So bayan ka riga ka kammala aikin, yanzu sai mu je mu duba wato nawa ne account ɗinmu kamar yadda muka faɗa muku. So yanzu bari ku ga wato kuɗin da muka tara yanzu yanzun nan ba tare da wani ɓata lokaci ba. So yanzu misali idan na zo cikin wato link ɗina na nan, so ina zuwa idan na danna wannan, so kun ga da na danna zan je in duba muku balance ɗina, ku ga yanda na gayyaci wayansu, sannan wayansu ma na gayyata. So yanzu misali bari ku gani, in na danna wato kan wannan dashboard ɗin, so ina zuwa na danna wato wannan alamar profile kamar yadda kuke gani. So da ka zo nan, ka ga yanzu nan gashi nan kuɗin mu ya kama ₦12,600. So wannan hanya ce kawai a sauƙaƙe da zaka tara wannan kuɗi. So idan kana son ka cire wato wannan a kuɗin, a misali yanzu ka ɗauko wato account number ka kamar haka. So misali yanzu ka riga ka je ka yi copy na account number ka, ka ɗauko shi kenan, sai ka zo ka danna wato inda aka rubuta withdraw. So kana danna withdraw zai kawo ka nan a zaɓi kamar yadda kake gani. Kun ga an ce enter your account name, sannan sai account number. So yanzu misali wannan shine account name, ga wato account number nan ka riga ka sa. So sai ka danna inda aka sa select your bank account. So idan za mu yi wato withdraw ɗin wannan kuɗaɗe kenan, so sai mu danna wato wannan Wema Bank. Inda kana danna wannan alamar Wema Bank, kana danna withdraw, za ka ga a inda har ka taɓa yin wato ka siya kati a data ta ciki, za a baka damar ka cire wannan kuɗi. So mu saboda ba mu siya data a ciki ba, so muna jiran zuwa wani lokaci za mu cire wato wannan kuɗaɗe. So yanzu misali in ka danna withdraw, za ka ga abin da za su nuna mana. So in ka danna withdraw, kun gani an ce "Because you have never purchased". Kun gani ana son mu siya wato data akalla kamar na ₦500 a cikin wannan platform. So muna yin haka za ba mu daman cewa mu cire wannan kuɗi kai tsaye. So mun gode, mun gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Na gode.